Jama'a, salamu alaikum. A shirin da ya gabata mun kwana inda Yarima Muresu ya shigo cikin turakar sarki. Lokacin da Yarima Muresu ya shiga cikin turakar sarki, sai ya iske Boka Rufiyan da Kuyanga Sabira da wani barde wai shi Kurzal a zaune a gefe ɗaya, al'amarin da ya matuƙar bashi mamaki kenan, domin bai ga abin da suke yi ba a turakar sarki a wannan lokaci. A shirin da ya gabata a nan muka kwana, yanzu za mu ɗora. Shi dai Kurzal wani ƙwararren masanin hanyar ne da kuma daji. Ko kunnensa ya kara bisa ƙasa yana iya ganin abin da ya wuce a kanta da tsawon sa'a guda. Duk irin sawun da ya gani a ƙasa, walau na mutum ko aljan ko dabba, yana iya shaida shi, ya yi bayani a kansa. Idan ya kallo hanya yana iya faɗin inda za ta kai mutum, walau wajen da za a riski ruwa, tsauni ko bishiyoyi ko duhuwa. A zamanin da Sarki Salmar ke fita farautar daji, duk sa'ad da zai fita tare da Kuzul yake fita. Idan kuwa Kuzul ba shi da lafiya, sai dai shi ma ya fasa fita farautar. Kai tsaye Yarima Muresu ya nufi gadon da sarki ke kwance, da zuwa sai ya sumbaci goshin sarki. A lokacin ne ya ji jikin sarki ya ɗume da zafi gaba ɗaya, al'amarin da ya matuƙar ɗaga hankalinsa kenan. Ya zauna dab da shi ya riƙe hannunsa a lokacin da suka ƙura wa juna idanu, kowannensu sai ƙwalla ta cika masa idanu. Sarki Salmar ya buɗi baki ya ce, "Ya kai ɗana, ka yi sani cewa yau ne babbar rana ta baƙin ciki a gare ni, saboda abu ne mawuyaci mu sake jin muryar juna daga yau. Haka kuma yau ne babbar rana ta farin ciki a gare ni, domin kana dab da taka babban matsayi irin wanda na taka a rayuwata. Waɗannan mutane uku da ka gani a yanzu tare da mu su ne za su yi maka rakiya cikin wannan tafiya da za ka yi, wacce nake son ka je ka dawo a cikin kwanaki 40 cif cif. Haƙiƙa duk su ukun suna da matuƙar muhimmanci da amfani, amma ba za ka san haka ba sai kun yi tafiyar." Sarki ya juyo ya dubi Boka Rufiyan da Kuyanga Sabira da Farje Gurzak ya ce, "Ku yi mana alƙawarin cewa za ku kula da ɗana bisa amana." Cikin haɗin baki su ukun suka ce, "Mun yi alƙawari za mu yi iya ƙoƙarinmu wajen kare rayuwar Yarima daga dukkan abin ƙi." Ko da jin haka sai sarki ya guntun murmushi sannan ya ce, "Shikenan, ku fita ku ba ni wuri." Ba tare da gadamar komai ba su Boka Rufiyan suka cika umarni. A sannan ne sarki ya dubi Muresi, "Ya kai ɗana, buɗe bakinka." Take Yarima Muresi ya bi umarni ya buɗe bakinsa, shi ma sarki Salman ya buɗe nasa bakin. Kawai sai wani silin gashi guda ɗaya tamkar nauyin doki ya fito daga cikin bakin sarki ya shiga cikin bakin Muresu. Faruwar hakan ke da wuya sai Muresu ya ji wani irin gagarumin ƙarfi ya shige shi irin wanda bai taɓa jin kamar sa ba a rayuwa. Sannan ne sarki Samar ya turnuƙe da matsanancin tari. A ɗumauce Yarima Muresu ya saurin zuba ruwa a kofin zinari ya baiwa sarki ya sha, sannan tarin da yake yi ya lafa. Tsawon 'yan daƙiƙu suka ci gaba da kallon juna, sannan sarki Samar ya ajiyar numfashi kamar wanda ya farfaɗo daga dogon suma ya ce, "Ya kai ɗana, ka yi sani cewa daga yanzu babu wani sirrin tsafi da zai yi tasiri a jikinka, kuma babu wani daji wanda ba za ka iya shigarsa ba, babu wata jarumtakar da ba za ka iya yin ta ba. Amma idan maƙiyanka guda biyu suka haɗu suka haɗa ƙarfi za su iya kai ka ƙasa, sai baka da wannan sirri ta na baka. A yanzu a sanan ne za a ci birninmu da yaƙi, a yi masa azo da jini da gawarwaki. Abin da za ka yi kawai kafin maƙiya su kai ka ƙasa shine ka tabbatar da cewa ka tserar da rayuwar matarka da waɗansu daga cikin jama'armu, domin kada a shafe mu a doron ƙasa mu zama tarihi. Wannan shine kalami na ƙarshe a gare ka. Sauran bayanin za ka ji a bakin Boka Rufiyan. Ina mai yi maka fatan sa'a da nasara bisa abin da za ka fita nema. In ka dawo gida ka iske na mutu, ka ziyarci kabarina tare da matarka, ita ma ta sumbaci kabarin nawa ta shafe shi da hannunta. Wannan shine kaɗai buƙata ta a gare ka." Ko da sarki Salmar ya zo nan a jawabinsa, sai hawaye ya zubo masa. Nan take zuciyar Yarima Muresu ta karya, ya ɗora kansa a kan ƙirjin sarki ya ƙanƙame shi, ya ƙanƙame shi, suka kama kuka. Sannan sarki ya janye jikinsa daga jikin na Muresu ya ce, "Tafi abinka ya kai ɗana, daga yau kada ka sake yin kuka, komai baƙin ciki ko wuya, sai dai zubar hawaye. Idan za ka fita yanzu daga cikin turakar nan, kada ka waigo mu sake ganin fuskar juna." Ko da gama faɗin haka sai sarki ya lamshe idanu a lokacin da hawaye yake shita ta a bisa kumatunsa. Cikin matuƙar sanyin jiki Yarima Muresu ya miƙe tsaye, ya taka sawayen sai ya nufi ƙofar fita daga turakar. Kafin ya isa bakin ƙofar sai ya tsaya, sai da ya tsaya sau uku, ya yi kamar ya juyo ya yi wa sarki kallon ƙarshe, amma sai ya kasa saboda biyayya ga furucin sarki.
Tun Yarima Muraisu na yaro ƙarami bai taɓa ƙetare maganar sarki ba, kuma ko a cikin wuta ya ce ya shiga, to zai shiga. A wannan lokaci ne Yarima Muraisu ya riƙa tunowa da abubuwan da suka faru tsakaninsa da sarki a baya tun sa'ad da ya fara wayo kawo zuwa girmansa. Kawai sai ya ji ya kasa daurewa, bai san sa'ad da ya fashe da matsanancin kuka ba. Ya yi sauri ya fita daga cikin turakar. Yana fita sai shi ma sarki ya fashe da matsanancin kuka, domin ya san cewa shi kenan har abada ba za su sake ganin juna ba. Domin Boka Rufin ya gaya masa cewa duk ranar da ya rabu da wannan sirrin gashi da ke jikinsa ba zai ƙara kwana 40 a duniya ba. Kuma gashi wannan tafiya da Yarima Muraisu zai yi ba zai dawo ba sai bayan kwanaki 40 ɗin. Da fitowar Yarima Muraisu ƙofar turakar sarki, sai ya iske Boka Rufiyan, Kuyanga Sabirar da Barde Kurzur a tsaye a jere suna jiransa. Ko kallon su bai yi ba, sai ya wuce gaba ya nufi can bakin ƙofar fada. Cikin sauri suka bi shi a baya. Da zuwa ƙofar fada sai suka iske an tanadar musu dawakai guda uku gami da guziri. Nan take suka kama dawakan suka hau. Muraisu ne akan gaba, sannan Kuyanga Sabirar a tsakiya, sai Boka Rufiyan da Barde Kurzur a baya. Haka dai suka ci gaba da tafiya har suka fice daga cikin birnin Lerus suka nausa cikin daji. Ba su gushe ba suna tafiya a wannan tafiya har sai da rana ta take, sannan ne dawakai suka fara sassarfa. Kai da gani ka san cewa suna buƙatar su sha ruwa kuma su huta. Ko da ganin haka sai Boka Rufiyan ya dubi Barde Kurzal ya ce, "Wanne irin nisa ne a gabanmu kafin mu riski ƙorama ko kogi?" Ko da jin wannan tambaya sai Kurzal ya murmushi ya ce, "Ya kai abin dogaran mu, ba mu yi nisa da barin gari ba. Nan da tafiyar zango ɗaya tal za mu riski ƙoramar Zilsas." Ko da jin wannan batu sai kowa ya shiga da murna, saboda sanin cewa ƙoramar Silzas wani wuri ne mai ni'ima inda ruwa ke zubowa ƙasa daga saman wani dogon dutse, kuma akwai tarin 'ya'yan itatuwa waɗanda suka yi tsiro a wajen. Shi dai wannan wuri ya yi ƙaurin suna domin ya zama tamkar sansanin fatake inda suke yada zango su huta kafin su shiga birnin Lerus. Wani lokacin ma sai fatake sun kwana sun yini a wajen suna gyara kayan kolinsu sannan su ƙarasa cikin birnin Lerus. Kamar yadda masanin hanya Kurzul ya yi bayani, haka al'amarin ya kasance. Wato sai da suka ƙara tafiyar zango guda sannan suka iso dab da ƙoramar Silzas. Tun daga nesa kaɗan Kurzal ya ɗaga hannunsa yana mai yi musu nuni da su tsaya. Nan take su ukun suka yi turjiya da dawakansu suka tsaya. Kurzal ya sauko daga kan dokinsa da sauri ya dubi hanyar, sai ya ga sawayen dawakai kawai, sai ya tsuguna ya ɗora kunnensa ƙasa har izuwa tsawon daƙiƙu 10, sannan ya miƙe ya riƙe ƙugu ya ajiyar zuciya dubi Yarima Muraisu ya ce, "Ya shugabana, waɗansu mutane masu yawa sun zo bakin ƙoramar nan sun yada zango kuma sun huta har tsawon kamar sa'a guda, sannan suka tashi suka yi gaba suka ci gaba da tafiya. Kuma maimakon su bi hanyar da za ta kai su birninmu, sai suka bi wata hanyar daban wacce babu inda za ta kai su face cikin muggan dazuzzuka masu matuƙar haɗari." Ko da jin wannan batu sai Yarima Muraisu ya dubi Boka Rumen ya ce, "Duba mana mu ga ko su waye kuma mu san daga ina suke da inda suka dosa." Boka Rufen ya ce, "An gama ya shugabana, amma zai fi kyau mu ƙarasa bakin ƙoramar tukunna mu sauka mu sami nutsuwa." Ba tare da gardamar komai ba kuwa Yarima Muraisu ya amince da wannan shawara. Suka ƙarasa bakin ƙoramar suka yada zango. Sai bayan dawakansu sun sha ruwa su ma sun sha kuma aka ci abinci, sannan Boka Rufen ya share ƙasa ya rintsa idanunsa ya karanta wasu ɗalasuman na tsafi sannan ya tofa a kan ƙasar. Sai ga hoton cikin birnin Hotera ya bayyana a kai. Aka nuno gidan sarautar Sarki Ishmael. Sarki yana tsaye tare da ‘yar uwarsa Gimbiya Husnaila suna sallama. Zai yi tafiya, duk su biyun suna ƙwalla. Husnaila ta dubi Sarki Ishmael cikin matuƙar damuwa ta ce, "Ya kai ɗan uwana, ka yi sani cewa ba mu taɓa rabuwa ba face idan za ka tafi yaƙi, kuma ko yaƙi ka tafi ba ka wuce sati 2 zuwa 3 baka dawo ba, amma yau gashi ka ce da ni za mu rabu har tsawon wata 7. Ta yaya kake tsammanin cewa zan iya jure kewar rashinka a tare da ni?" Ko Sarki Ishmael ya ji wannan tambaya sai hawaye ya zubo masa ya ce, "Ya ke ‘yar uwata, ki sani cewa bisa dole zan tafi na barki ba don ina so ba, kuma wannan tafiya da zan yi ta ne don cika babban burin rayuwata, wanda idan ya tabbata sai mun sami daula, ɗaukaka da arziki irin wanda ba mu taɓa samu ba. Na sani cewa cikin za ki kasance cikin kewata matuƙa, amma akwai abin da zai kawar miki da wannan damuwa. Na sani cewa a rayuwarki babu abin da kike so sama da yin rangadi a cikin daji.
Kina kallon kyawawan tsuntsaye da kyawawan namun daji. Saboda haka na shirya miki wannan rangadi. A duk bayan wata guda za ki fita tare da dakaru 300,000 wanda za su baki tsaro. Amma duk sa'ad da kuka fita, kada ku sake ku haura kwana 10 ku dawo gida ba. Abu na biyu, akwai dajin Kirzufa wanda ba a shigarsa, lalle ku nisance shi. Abu na uku, wanda shine na ƙarshe, kada ku kuskura ku bi hanyar da za ta kai ku birnin Lerub. Ko da kun bi hanyar kuwa, ya kasance iyakar ku ita ce ƙoramar Salzas, daga nan sai ku juyo ku bi wata hanyar daban. Sa'ad da Sarki Ismar ya zo nan a zancensa, sai Gimbiya Husnaila ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Ya kai ɗan uwana, shin yanzu kana ganin cewa waɗannan dakarun da za su yi min rakiya yayin da zan fita rangadi za su iya karar daga sharrin dukkan mugun al'amari?" Sarki Ishmar ya murmushi sannan ya ce, "Ai ko da ba za su iya kare ki ba, babu wani tsautsayi da zai iya hawa kanki, saboda na kare lafiyarki da dukkan ƙarfin sirina." Da jin haka sai murna ta kama Gimbiya Husnaila, ta rungume Sarki Ishmar ta sumbaci goshinsa, sannan ta ce, "Ya kai ɗan uwana, haƙiƙa yanzu hankalina ya kwanta, kuma na san cewa har watanni 7 su cika ba zan shiga tsananin damuwa ba, tunda zan dinga fita wannan rangadi. Amma abin da nake so da kai shine, da zarar watanni 7 sun cika ka gama shirinka, to kafin ka tafi yaƙin ka dawo gida ka ɗauke ni mu tafi tare." Sarki Ishmar ya ce, "Ai wannan mai sauƙi ne, na yi miki alƙawarin cewa lallai haka za a yi." Nan take Sarki Ishmar ya rungume Husnaila suka yi bankwana, sannan ya juya ya tafi. A daidai nan ne Boka Rufen ya goge ƙasar da ke gabansa, hoton komai ya ɓace. Yana ɗago kai sai ya ga ashe Yarima Muraisu Barde Kuzar da Kuyanga Sabira sun ƙame kamar gumaka. Ba komai ne ya haddasa hakan ba face tsananin ruɗewa da ɗumaucewa da suka yi sakamakon ganin kyawun Gimbiya Husnaila. Ita kanta Kuyanga Sabirar da take mace sai da ta ruɗe matuƙa, domin tunda ta zo duniya ba ta taɓa ganin mace mai kyanta ba. Yayin da Boka Rufiyan ya ga su Yarima sun ɗumauce, sai ya taƙarƙare ya bushe da mahaukaciyar dariya, al'amarin da ya janyo suka dawo cikin hayyacinsu kenan. Yarima Muraisu ya dubi Boka Rufiyan ya ce, "Yanzu dama akwai mace mai irin wannan kyawun a duniya? Ni kam yanzu na ga matar aure." Ko da jin haka sai Boka Rufiyan ya sake bushewa da dariya a karo na biyu, sannan ya murtuke fuska kamar an aiko masa da saƙon mutuwa. Ita kuwa Kuyanga Sabira sai ta ji kishi ya turnuƙe ta kamar ta fashe da kuka. Boka Rufiyan ya dubi Yarima Muraisu cikin matuƙar damuwa ya ce, "Ya shugabana, ka yi sani cewa mallakar Gimbiya Husnaila gare ka ba ƙaramin aiki ba ne. Zan iya cewa daidai yake da tafiya neman jaki mai ƙaho, ko kuma a ce siyan ajali tun gabanin ajalin ya zo. Za ka iya mallakar ta, amma za ka iya rasa rayuwarka a ƙoƙarin mallakar ta, saboda tsananin ƙarfin sirrin da ke jikinta, wanda ni kaina ban san makarinsa ba. Da farko dai ina so ka sani cewa Gimbiya Husnaila ba ta taɓa yin soyayya ba, domin babu wani ɗa namiji da zai burge ta, komai kyansa ko jarumtakarsa. Abu na biyu, an cire mata sha'awa irin wacce ke tsakanin mace da namiji, bare ta yi sha'awar yin aure. Duk waɗannan abubuwa sun faru ne sakamakon sirrin da ɗan uwanta ya sanya mata a jikinta. In har kana son ka karya wannan sirri da ke jikinta, dole ne ka je ka yaƙi dakarun da ke tsaron lafiyarta a yanzu su 300,000, ka tarwatsa su kuma ka kashe su gaba ɗayansu, sannan ka ɗauke ta ka shigar da ita cikin dajin Kirzo. Ku yi rayuwa ta tsawon kwana 3 a cikin dajin. Kuna ci kuna sha daga dabbobin dajin da 'ya'yan itatuwan. To fa a sannan ne sihirin tsafin da ke jikinta zai karye. Sai kuma ka san hanyar da za ka bi ka sami soyayyarta har ta amince ta biyo ka zuwa birnin Lerus domin a yi bikin aurenku. Babban abu mai haɗari a cikin wannan al'amari abu guda biyu ne. Abu na farko shine yaƙi da waɗannan dakaru guda 300,000 masu tsaron lafiyar Gimbiya Husnaila. Ba ƙaramin bala'i ba ne, domin dakaru ne na musamman wanda aka siye su daga birnin Romania. A duniya kaf babu waɗansu mutane masu girma da ƙarfi kamar su. Sannan an tsuma su a cikin tsafin da babu wani kaifi ko tsini da zai yi tasiri a jikinsu, kuma ba sa gajiya da yaƙi, ko da za a kwana 3 ana yaƙi da su. Duk wuya duk gumu ba sa gudu a filin daga. Abu na biyu shine tun da dajin Kirzufa ya wanzu ba a taɓa samun mahaluƙin da ya taɓa kwana a cikinsa ba. Shi kansa mahaifinka da ya shiga dajin sa'a 3 kawai ya yi a cikinsa ya fito, saboda bala'in da masifar dabbobin da ke cikin dajin. Shi kansa ya lura cewa idan ya ce zai kwana a dajin yana farauta, to zai iya shiga mugun hali ko kuma gaba ɗaya ma ya rasa rayuwarsa. Shi yasa ya haƙura ya yi sa'o'i kaɗan a ciki ya fito. Idan har ka iya yin wannan kwana 3 a cikin dajin Kirzufa tare da Gimbiya Husnaila, kuma har ka sami soyayyarta, Kuka yi aure, tabbas sai kun haifi ɗan ɗa wanda ba a taɓa yin jarumi kamar sa a duniya ba wajen tsananin ƙarfi da jarumtaka, amma kuma rayuwarsa a doron ƙasa za ta zama annoba ga dukkan manyan sarakunan duniya, matsafa, manyan attajirai, domin za su rinƙa rasa 'ya'yayensu a kan kari. Saboda haka za su bazama wajen farautar rayuwarsa. Dalilin da zai sa su rinƙa farautar rayuwarsa kuwa shine akwai wani narkeken ƙahon tsafi a cikin dajin Kirzufa wanda ake wa laƙabi da suna Busa a Mutu. Kullum sai wannan ɗa da kuka haifa ya ɗaga ƙahon ya dubi kudu ya busa shi sau uku. Da zarar ya busa shi kuwa, 'ya'yan manyan mutane uku za su mutu a ƙasashe uku. Shi dai wannan ƙaho idan ya busa shi sai an ji sautinsa a ko'ina a cikin duniya. Ba wani abu ne zai sa ya rinƙa busa wannan ƙaho ba sai domin yana so ya fita daga cikin dajin Kirzufa ya koma can birnin Lerus domin ya ɗauki fansan kisan gillar da aka yi wa jama'armu, kuma ya karɓi karagar mulki daga hannun ɗan uwanka azzalumi Yarima Resu. Ba zai samu damar fita daga dajin ba a nan, tunda a nan ne ya girma, har sai ya busa ƙahon sau adadin yawan dabbobin da ke cikin dajin Kirzufa. Har yau har gobe babu wani matsafi da ya iya gano wannan yawan dabbobin. To jama'a masu sauraro, a nan za mu kwana, sai a dakaci zuwan shiri na gaba.